Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shan ruwa. To, da farko dai abin da ya sa ni magana a yanzu shine mutane suna ta kira na kan Bahagon Jamilun Bangi, wai mun yi matsala, mun samu matsala da shi kan damben mota na Argungu. Ko ɗaya, ni ban samu matsala da Bahagon Jamilun Bangi ba. Idan shi ne yake faɗa wa mutane cewa mun samu matsala, wasu ma ƙarshe sun kira ni an ce wai ni na ce gare ya ƙara kira na, garin ƙara kiran shi a waya. To ni ko ɗaya ba mu yi wannan da shi ba. Abin da na san mun yi damben mota final, an zo mun yi damben mota, Allah kawo shi final. Ni kuma na zo semi final aka cire ni, aka ce za a ban na fuɗu. Ban yi na faɗin abin da ke nan ba. Aka ce za a ban na fuɗu, za a ban 500,000, shi kuma za a ba shi mashin tun da Allah ya kawo shi na biyu. Aka zo ba a ban mashin ba, baya an ba shi mashin, aka zo aka ɗauki naira 180,000 aka bani. Farko sai na ƙi ansa, saboda me? Saboda ni ga yadda aka ce min za a bani. Su kuma da suka turo da na kira su na faɗa musu, manyan supporter Jamus suka ce min in karɓa kuɗi. Ban damu ba, na zo na karɓa. Kuma yanzu an zo ana faɗa min cewa mutane na kira na, maza da mata a Argungu ana kira na, ana cewa wai ni na ce Bahagon Jamilun Bangi bai yi min magana, ni ma in bai yi mai magana ga ya ƙara kira na, ga ya ƙara kiran shi. To wannan magana ce a gare ku. Idan ma shi ya kira ku ya faɗa muku, ni na ƙaryata. Kuma wannan abu ina fatan ya je ga Bahagon Jamilun Bangi, ya je kuma ga duk wanda ke cewa wani ina gaba da Bahagon Jamilun Bangi. Ko dai duk abin da Allah bai ban ba, Bahagon Jamilun Bangi ba zai ban shi ba. Abin da Allah bai ba Bahagon Jamilun Bangi ba, ni ba isa na ba Bahagon Jamilun Bangi ba. Sannan
Ya rage gudu wallahi, dogon banki ya tsaya ne ya samu ma nasara gare shi. Ya rage gudu, ya rage gudu. Ya rage gudu ya tsaya idan mai.
Daga nan an dawo cikin minti da biyu, wannan dabba turmi na farko da aka fafata tsakanin dogon dogo daga mai sai kuma dogo Jamilu Bangi ne ita ke gane kargamar. To ga damben nan dai ana tago saka. Ga damben nan dai ana damben nan. Ga damben nan dai ana tago saka. Na ga minti 2 wanda ke kuwa ke ni. To ga damben nan dai. Ga damben nan kuma a ni ga ana da makaɗin wannan ajo. To ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ko amma ana yi ne na. Ana ciwa, ana ciwa jama'a, ana ciwa, ana ciwa.
Ina mutuwa ina ruwanka da daɗi, yaro bai san yaro ne ba sai wahala ta ci mai, sai ya yi kwance ya gaza tashi. Lokaci ake sallata in ta bi ta wuce sai rago. A raba ka da yaro, a raba ka da ƙato. DM, ga DM mutumin Nijar. Haji Sha'aibu na Jidda, Haji Sha'aibu na Jidda.
Garkuwan kurma kenan na ɓangaren
Abubakar yana
inda zai buga dambe tsakanin
Mai magani. Mai mai magani. Ta, dogon ziwaye ko? Dogon ziwaye da shi da ka ji canjin yanayi ko ke ji canjin yanayi ga mai magani. Yan kallo, wannan dogon ziwaye shi ma yau jiya Allah kawo su biyu abokin ya yi ɓarin kwanci.
Taki da
Ga damben nan dai an je turmi na farko tsakanin shi dogon GY na ɓangaren arewa Jamus, shine dogo fari, sannan shine mai wando kakin soja daga ɓangaren arewa Jamus, sai shi Auta Mai Barandami shine mai gajeren wando baki, shine mai gashi a kansa, shine daga ɓangaren Gurmada. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
La hala fi sha'atin lahi. Wallahi abu ya makalata. Idan kuma ka ce ka je muku ka wahala, gashe kuma maganin sai da korokoro wala uba haka baban jiki ka tambaye shi gashe kuma ban ziwaye wallahi.
Auta Mai Barandami ya kai farmaki ya daki iska.
Ana ajo, ana ajo, wala uba gashe ka, gashe ka na baran akwai maganin sai da ɗan Kano ba. Idan ka ji korokoro na damuwarka kana sosawa ka zaga wani a baka maganin sai da ɗan Kano ba. Kai wani zuwa waya ne wala uban nan kai a yi ta ƙare mana a ba zama ta. Wallahi idan ka ce ka je muku ka wahala sai buga yake samu ba. Haka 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 wala uba Allah bai, Allah bai ya dai ya dai ya dai ya dai ya dai ya dai wala uba kai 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 kai.
Kai fatalwa, kai fatalwa.
Duka, duka, duka.
Dogon ziwa ya halaka fatalwa shagon reza, a ya halaka a Auta Mai Barandami. Yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.